Rahmanir Rahim, Fulanin Tashi, kashi na 9. Bayan shekara ɗaya, zaune suke a hostel ɗinsu, kowanne ka kalla fuskarsa cike da tsantsar farin ciki. Wahidar da shigowar ta kenan ta kalle su ɗaya bayan ɗaya, sannan ta ce, "Wallahi kuna shagalin ku. Tabɗijan, tun ɗazu ɗin na baku tashi ba, kuna nan inda na barku." Ta ƙarashe maganar tana dungurin Amra. Ai ba za ki gane ba ne Wahidat, wallahi ni kam na gaji ne shi yasa, amma kin ga sama iskanci yau take ji. Tun ɗazu take baza murmushi kamar sabuwar kamu a hauka. Da ni da ku dukkan mu yara ne wallahi, cewar Samha ta ɗaga girar sama da ta ƙasa. O, mu ne yara, sannu babba, cewar Wahida. Kwarai da gaske, ko ba ku ce ba ni babba ce, kuma darajar ku da tawa ko a wajen Allah ba ɗaya ba ne ba, Sama ta faɗa tana murmushi. Cike da mamaki Wahida da Amra suke kallanta, kana Amra ta ce, "Ikon Allah, ji wata sabuwa kuma." Wahidat, "Oh, dama darajar mu da taki ba ɗaya bace ba?" Sama, ta yaya kenan hakan ta kasance? Mikewa zaune Sama ta yi ta kalle su ɗaya bayan ɗaya, kana ta ce, "Bari ba ku labarin abin da kuka daɗe kuna so ku ji daga gare ni." Mikewa zaune dukkaninsu suka yi cike da farin ciki saboda sun daɗe suna son jin labarin Sama ɗin. Dukkaninsu babu wanda bai san labarin ɗan uwansa ba, sai dai Sama ta ƙi ta faɗa musu nata. Ko da yaushe faɗa musu take akwai lokaci. Da lokacin suna SS1, farkon zuwan su makarantar, kusan kullum sai Sama ta yi kuka, tun ba su gane ba har suka gane. A sanin suka matsa mata da magana suna son jin labarinta, amma ta nuna musu ba za ta faɗa musu yanzu ba. Ta jima cikin damuwa, amma da suka tambaye ta sai ta ce da su babu abin da yake damunta. Wannan dalilin ne yasa suke ƙyale ta kawai, saboda ta nuna ba ta son su san labarin nata a lokacin. Kuma su a tunaninsu sun riga sun zama ɗaya, iyayensu gaba ɗaya suna zumunci da junansu, yawancinsu ma duk hutu a gidansu Sam haɗin suke yin sa, saboda dukkaninsu 'yan Kano ne kuma a cikin garin Kano ɗin suke karatu. So sai suka mai da hankalinsu ga Samha don suna matuƙar son jin labarin nata, saboda suna so su bata wata gudunmawa in akwai buƙatar hakan. Ni haifarfiyar Kaltungo ce, mahaifina kuma mutumin Senegal ne. Wata rana mahaifina ya dawo kiwo, an yi ruwa an ɗauke, nan ya cimma wani bawan Allah wanda muke kira da Uncle Ammar. Malamin makarantar mu ne, ruwa ya yi masa duka. Komai nasa ya jike tunda babu wajen kwana na malamai masu kyau a wajen. Baffa ya ga idan har aka bar shi a waje haka ruwa zai ci gaba da dukansa, kayansa suna ta lalacewa ba tare da wani ya taimake sa ba. Wannan dalilin ne yasa Baffa ya yi ma Uncle Ammar magana, ya ce ya dawo gidanmu da zama saboda yana cutuwa a wajen. Da ƙyar da siɗin goshi Baffa ya shawo kan Uncle Ammar har ya yarda zai zauna a gidan namu. Muna shiri da Uncle Ammar sosai. Tun a makaranta ni ce 'yar gaban goshinsa. Ganin irin sanda Uncle Ammar yake min yasa yaya Nasirat suka fara abota har suka zama aminai da Uncle Ammar. Bayan wani lokaci Baffa da Kuka har da yaya Surat suka shirya barin Najeriya dukkaninsu, saboda tun asali dama na faɗa muku mu Fulanin tashi ne. Lokacin tashin mu daga Kaltungo yayi, saboda mun daɗe a garin tun kafin a haife ni iyayena ke cikin garin. Kusan zan iya ce muku ma mu ne 'yan farko farko a cikin garin. Baffa bai faɗa mini za su bar garin ba saboda yana son in yi karatu mai zurfi a cewar shi. Shine zai taimake ni na kuma samun yanci na. Share hawayen da ya gangaro mata ta yi saboda tuno rayuwarta ta baya. Amra da Wahida ne suka kalle ta cike da son jin labarin nata, suna gyaɗa mata kai alamar suna jin ta tukuna ta ci gaba da cewa, ana haka Baffa ya samu malam da liman, sai wani makwabcin su ya shawarce su akan lokacin tafiyar shi yayi shi da iyalin shi. Gashi bai son ya katse mini karatu na, sun yi shawara akan zai aurar da ni ga Uncle Ammar in ya so na ci gaba da karatu na a gidan mijina. Hakan kuwa aka yi, da Baffa ya tuntuɓi Uncle Ammar nan ya nuna ya amince kuma zai zauna da ni, sannan zai kula da ni. Ya ɗauki alƙawarruka, babu cuta babu cutarwa. Babu irin alƙawarin da Uncle Ammar bai ɗauka ba. Haka Baffa ya ɗaura mana aure da Uncle Ammar, inda ya zama wakili na, malam ya zama wakilin Ammar. Sannan aka ba da takarda ga kowanne daga cikin su saboda yanayi na rayuwa. Ba zan manta ba, daren ranar da su kuka suka bar Kaltungo, na samu Kuka a ɗaki tana kuka sai haki take yi. Na tambaye ta, tace min babu komai, kawai ba ta jin daɗin jikinta ne. Sai nasihar da ta zaunar da ni tana ta yi min ba tare da ta faɗa mini tafiya za su yi su bar ni ba. Washe gari da sassafe Kuka da Babba da yayi Sirata suka bar Kaltungo. Kafin su tafi Kuka ta yi min wayo akan na je gidan iya na karɓo mata ƙosai. Kafin in dawo har sun tafi. Bayan na ɗebo na kawo musu, na yi neman sa har na gaji. Na duba Uncle Ammar ban gansa ba, har sai da na je makaranta na duba shi. A nan na gan shi. A lokacin Uncle Ammar bai nuna mini komai ba, amma daga baya sai ya juya mini baya, sai Sama tana kaiwa nan ta share hawayenta da rigarta, sannan ta ci gaba da cewa, wannan shine dukan da Uncle Ammar ya yi mini, babu tausayi a tattare da shi, sannan ya yi mini targaɗe a ƙafa. Uncle Ammar ya cutar da ni, bai duba ƙanƙanta ta ba a wannan lokacin, haka ya tafi ya bar ni a cikin ciwo ba tare da ya sanar da kowa ba. Ya tafi ya bar ni da kewar iyaye ga kewar shi, ya ci amanar da aka bashi tawa.
Sannan ya azabtar da rayuwata ba tare da ya waiwaye ni ba. Kwana na 3 cikin ciwo ba tare da na san inda kaina yake ba, har sai da malam da kanshi ya zo gida ya duba ni. Lokacin babu wanda ya yi tunanin da rai a tattare da ni. Malam da iya su suka yi ɗawainiya da ni har zuwan cikin garin Gombe. Likitoci sun yi iya bakin ƙoƙarin su a kaina, amma babu wanda ya iya shawo kan lamarin nawa, saboda yanayina da suka gani sun yi tunanin ma mutuwa na yi. Haka nan suka iya yarda su ajiye ni a cikin asibitin da kwana. Washe gari muka wuce Kano, sai dai a kai ni can mutuware. Ba yadda malam da iya ba su yi ba, amma suka iya yarda. Ana haka iya ta je ta kai kukanta wajen yaya Mubarak. Da taimakonsa muka zo Kano har muka haɗu da yaya Jalaluddin. Ba ƙaramin ƙoƙari yayi ba wajen ceto rayuwata. Wannan ne takaitaccen labari na, Sama ta faɗa tana murmushi. Daga Wahidat har Amra sai da suka yi ƙwalla, sannan Wahidat ta ɗago ta kalli Sama sannan ta ce, "Kenan kina da aure kike soyayya da Salim Rufa'i?" Yes, me za a fasa, mutuwa ko hisabi? A tunanina babu wanda zai takura mana akan abin da nake so, kuma wallahi tallahi babu wanda ya isa ya hana ni auren Salim Rufa'i. Ina son shi kamar raina. Daga Amra har Wahidat kallon Sama suka yi, sannan Amra ta ce, "Amma Samha, da kin ƙyale Salim Rufa'i saboda kina da aure, ki tuna haƙƙin aure da ke kanki, kuma a haka har kike kula wani da sunan kuna soyayya, gaskiya hakan bai dace ba," ta faɗa tana kama hannun Samha. Harara Sama ta zabga mata tukuna ta ce, "Malama, idan wa'azi zaki min to shikenan, ki ci gaba da yi, na ga kamar akwai makarantu, ki je can, sun fi buƙatar wa'azin ki fiye da ni." Wahida ce ta yi carab ta ce, "Gaskiya Sama bai kamata ba, kuma wallahi sai na yi sanadin rabuwar ku da Salim Rufa'i. Bari mu koma gida kawai," ta faɗa tana murmushin gefen baki. "To sannu, wallahi mai raba ni da Salim Rufa'i sai ya shirya," ta faɗa tana miƙewa tsaye. "O, haka kika ce, to mu zuba mu gani," cewar Wahidat. Haka dai suka yi ranar ba tare da wata magana mai ƙarfi ta shiga tsakaninsu ba, saboda Sama tana ganin wulaƙancin su ne zai tashi yanzu idan suka saka ta a gaba, sai Allah da malaman gari. A Amerika kuwa zaune yake akan kujera sanye da baƙaƙen kaya, fuskar shi da farin gilas, ya ƙara kyau, ya ƙara fresh da shi kamar ba a martanin Batura ba. Kallon shi kawai idan kai a fuske zaka tabbatar da kuɗi sun zauna masa sosai, komai nashi ya canza, jikinsa har wani kala kala yake yi. Kofi ya ɗauka ya tsiyaye lemun da ke gefen shi ya kai bakin shi yana lumsa idanuwa. Buɗe su yayi tar akan Samha da ke masa gizo, fuskar ta ɗauke da murmushi ya buɗe idanuwan nashi a karo na biyu. Ya kai hannu da niyyar ya taɓa ta, amma sai ta ɓace masa daga gaban gaba ɗaya. Kallon hannunsa yayi ya gabata kusa da shi, nan da nan ya miƙe zaune da kyau. Hannu ya kai ɗan bubbuga mafarkin da yake nema ya kawo masa hari. Ka manta kai wane ne? Buɗe idon sa yayi tar dan bai ma gama sauke numfashi ba. Cikin zuciyar shi yana faɗin, "No, ba zai taɓa yiwuwa ba. Allah ya tsare ni da soyayyar yarinyar nan. Me ma zan yi da ita?" Noshin iska yayi ya miƙe tsaye yana zirya zirya. Tunawa da takardunsa ne ya sa shi ya fara shiga wani hali. Kallon agogon da ke makale a hannun shi yana faɗin, "Lokaci ya ƙure, yanzu dole sai na jira ranar Saturday sannan na tafi Najeriya. Kai gaskiya ina ba zan taɓa bari ba, amma ta yaya zan zauna a nan? Kai Ammar, to idan ka je Najeriya ɗin ka ce mai saura maka shekara ɗaya fa," wata zuciyar ta bashi amsa. "Wallahi yayi min yawa shekara ɗaya, zan je in ganta a hakan yanzu, gaskiya ina tausaya mata. Kai anya hakan zai yiwuwa ma kuwa? Bari kawai na ƙyale ta sai wani lokacin." Ina ranar haka Ammar ya yi ni yana maganganu ba tare da ya san abin da ke damun shi ba. Ganin yamma ta yi kuma babu abin da ya fasa, shi yasa ya shirya zuwa gida ya bar makaranta da wuri. Dan dama ya gama karatun, yanzu su suna ɗan gwaje-gwaje ne akan course ɗin da yake yi, kuma ya gama, bai da sukuni cikin kwanakin nan, ko da yaushe tunanin Sama ke makale a zuciyar shi. Da shi yake kwana, da shi yake tashi. Da Ammar ya isa gida ma hakan ce ta samu. Hakan ce ta kasance, ya kasa sukuni kwata-kwata har wajen ƙarfe 1 na dare. Kunna wayar sa ya ce bari ya hau WhatsApp ko zai samu sauƙi. Ai kuwa yana kunna data message suka ringa shigowa billa adadin, babu iyaka. Yawancin message ɗin daga Ummi ne, sai Daddy, sai su Mubarak. Chatting suka fara yi da Mubarak saboda Jalaluddin baya gida. Yana da patient yau a asibiti, a can zai kwana. So sai suka sha hira har ya fara manta damuwar da yake ciki. Mubarak ne yake tambayar su batun aure, inda Ammar yake ce musu babu ranar yi. Shi kuma Mubarak sai tsokanar shi yake yi yana faɗin ya kamata a sama musu wacce ya samu wacce za ta ringa ɗebe masa kewar halin da yake ciki ma. Babu zato babu tsammani sai ga message ya shigo wayar Ammar da lambar Senegal. Buɗe message ɗin yayi, nan ya ga sallama ce. Amsa sallamar Ammar yayi haɗe da faɗin, "Waye?" Siraja ne ya bashi amsa. Gama Ammar ne yayi wani kalan mummunan faɗuwa, Siraja kuma ya maimaita sunan. Kada yayin Siraja ne, kuma gashi ya ga lambar ta waje ce. Ƙara tambaya yayi yana faɗin, "Ban gane Siraja ba, wani Sirajan?" Emoji na dariya yaya Siraja ya tura masa, sannan ya ce, "Kana magana da Siraja Buhari Ardo." Zallar firgici ne ya bayyana akan fuskar Ammar, amma sai ya dake suka fara hira.
Sun jima suna hira nan ya Siraja yake faɗa ma Ammar bayan rabuwa, sannan ya tambayi Ammar ɗin shi ma ya bayan rabuwa. Sai alkhairi Ammar ya faɗa, sannan ya Siraja ya ci gaba da cewa ina ƙanwata, ina fatan ana bata kulawa sannan ta ci gaba da karatunta. Insha Allah wata mai zuwa muna saka ran dawowar mu Najeriya, za mu shigo mu dasa kamfanin mu na yogurt. So sai Ammar ya shiga tashin hankali wanda bai zata ba, amma sai ya ce tana lafiya. Yanzu haka ba ma tare da ita amma tana karatu yadda ya kamata. Ina wani course ne a America amma na kusa gamawa. Ya faɗi haka haɗi da kashe datar, ya kuma kashe wayar gaba ɗaya. Ya zara sim ɗin ya taune shi, miƙewa ya fara haɗa kayansa cikin ƙaramar jaka ta tafiya. Ciro sabon sim yayi saka a wayar tashi. Nan da nan ya fara shirye-shirye, yayi booking ɗin jirgi da komai. A nan waje ya zauna saboda ƙasar wajen a nan waje ya samu waje ya zauna saboda baya jin zai iya komawa cikin gidan ma. Leta ya rubuta ma kamfanin da yake gwaji da su akan zai je Najeriya, aikin gaggawa ya taso masa, sati 2 zai iya dawo. A Abuja an tafi da Ni'matullah gidan yaron mata, inda ita da Anti Rashidat, yaron Anti Rashidat, ba ƙaramin kuka suka yi ba, amma babu yadda suka iya, dole suka haƙura. Mijinta kuma take a wurin ya rubuta mata takardar saki, ya haɗa kan yaran shi duka suka dawo gida. SP kuwa bayan kwana 2 da tafiyar su ya neme su kamar talauci a cikin garin Abuja, bai same su ba. Babu yadda ya iya, dole ya haƙura ya dawo gida da niyyar washe gari da safe zai wuce Lagos don ɗaukaka ƙara, tunda har alƙali ya ce za a iya ɗaukaka ta sama. Ma'ana dai kotun daga ita sai ta Allah ya isa an zalunce ka. Washe gari da sassafe jirgin Ammar ya tashi zuwa Najeriya. Amma ce ke ta haɗa girki na musamman saboda yau za su kai masa Amar ziyara a makaranta. Lafiyayyar shinkafa da miya da kayan ciki ta haɗa musu, sai juice mai sanyi. Gaba ɗayansu ta zuba a cikin madaidaitan kwanuka. Sannan ta shirya komai yadda ya kamata. Ɓangaren Ummi kuwa dambun nama ta musu. Ta zuba su a babban roba mai murfi, da gani za su ɗan jima suna jin daɗin sa. Hajiya babba kuwa ita ma ba a barta a baya ba, sai dai fa sama kawai ta masiyayya saboda ta ce su Amra da Wahida ba su da kirki, ba za ta kashe kuɗinta a banza a kansu ba. Ita ta san darajar kuɗi ba kamar iyayensu ba. Amma da Ummi inda sun san darajar kuɗi ba za su tsaya suna shashancin nan ba. Daga ɓangaren Wahidat kuwa Hajiya Umma ta haɗa musu siyayya daidai gwargwado, dangin su madara da siga da bambita. Iya kuwa man shanu ta sama musu, sai awarar Fulani mai daɗin gaske. Dukkan iyayen nasa a gidan iya suka haɗu. Ni kaina da na kalli iya sai da na ƙara kallonta, saboda idan ba ka mata farin sani ba ne ba za ka ce iya bace ba. Ta yi ƙiba abinta, ta ƙara farin, jikinta ya yi kyau, haka ma malam. In ka kalle shi zaka ɗauka wani Alhaji ne sam, babu ƙarya, kuɗi ya zauna musu sosai a jikinsu. Haka suka tafi a motar iya, direban ta ne ya ɗauke su. Tun daga mota Hajiya Babba take washe bakin ganin Samha, dan ita tsakaninta da Allah take son Samha cewa dan ita tsakaninta da Allah take son Samha. Motar na tsayawa Hajiya Babba ta fito tare da yar sandarta tana dogarawa. Kasancewar Samha ta san dan ita kaɗai yasa ta zo makarantar, ta yi sauri ta ƙarasa gare ta haɗi da faɗawa jikinta tana dariya. Ita ma Hajiya Babba dariyar ta yi sosai, zuciyarta falfarin ciki. Sakin Hajiya Babba ta yi ta isa wajen su Ummi da Ami da Hajiyan Wahida ta rungume su. Kowannen su shafa kanta yake yi, suna matuƙar murna da jin daɗin ganin 'ya'yan nasu kamar yadda suka saba. Sakin Amma ta yi ta ruga a guje ta rungume iya haƙe da sanya mata kukan shagwabar da ta saba yi mata. Dago ta iya ta yi tana kallon ta, fuskar ta ta yi shaɓe-shaɓe da hawaye, haɗi da faɗin, "A'a Samha, rigimar she kuma?" Ba ta fuska sama ta yi tukuna ta ce, "Ba ke bace baki zo duba ni wancan satin ba, sai yayi Mubarak da kika sanya ya zo ya ganni?" Jin kuma ta iya ta yi tare da cewa, To shikenan, ni sake ni, in kin san rigima zaki yi mini, ga jikoki na suna so za su zo waje na mu gaisa, kin wani makalkale ni kamar ba zaki sake ni ba. Dariya Amar da Wahida suka yi, suka karaso kusa da iya suka yi, sannan suka ce, "Kin ganta nan iya, kullun haka take ita, kullun rigima, kullun sai ta yi shagwaba, sai ka ce wata karamar yarinya." Murmushi ɗauke a fuskar iya tace, "Ina tunanin za mu kai ga haka gaskiya." Sama kuwa sakin iya ta yi ta koma ta zauna akan cinyar Ammi haɗi da sakal hannunta a kafaɗar Amma tukuna ta ce, "Amma kin ga dai iya ko?" Kwantar da ita Amma ta ƙara yi sannan ta ce, "Ƙyale iya, kin ji ko? Ai ga ki kusa da ni, kwanciyar ki ki huta a jikina." Gwalo sama ta yi masa Amra tukuna ta koma ta kwanta a jikin Ammi. Ko da Hajiya Babba suka tashi tafiya, ciro paket ɗin milk candy ta yi ta miƙa masa Sama ta ce, "Gashi ki sha iya shan ki, ke kaɗai ce, ke kaɗai na siyo, ban ce ki ba wa wa'ancan marasa kunya ba." Wai da ce ta yi saurin da ran numfashinta tare da cewa, "Kin ga Hajiya, ki bi mu a hankali idan na kifa," cewar Hajiya tana ɗaga sanda. Ja da baya Amra da Wahida suka yi, sannan Amra ta yi saurin cewa, "Sai in lallama in aure wannan tsohon da kike takama da shi, in babbake a gidan in ga yadda zaki yi.
Nuna aure da sanda Hajiya Babba ta yi ta ce, "Kin ga Amura, ki kiyaye ni, ke ma kin san Alhaji ya fi ƙarfin ya aure ki tunda yana da mata kamata." Haka dai suka rabu dukkaninsu suna begen junansu. Tunda jirgin sa Ammar ya tashi, idan ya rufe idanuwa babu wanda yake gani tana masa gizo sai Samha. Duk wani motsi da zai yi, tunaninta da son ganin kyakkyawar fuskarta su suke ɗawainiya da shi. Ƙarfe 5:45 daidai a wannan lokacin jirgin sa Ammar ya sauka a Kano. A gaggauce ya fito daga cikin jirgin ya shige motar da 'yan masu taron shi suka zo taron shi da ita. Dama sun yi waya an san da zuwan nashi, amma mutanen gida ba su san da zuwan shi ba, mutanen wajen aikin su ne kawai suka sani. Babu wata lokaci ya ɗauki hanyar Gombe State. Sai da yayi nisa da tuƙi tukuna ya kira motar Mubarak yana tambaye, ya kira lambar Mubarak yana tambayar shi yana Gombe ko yana ina. Ce masa yana Kano ba tare da ya ƙara bi ta kansa ba ya kashe wayar gaba ɗaya. Mubarak kuwa ba ƙaramin mamaki ya sha ba ganin Ammar ya kira sa da lambar Najeriya, kuma jiya da suka yi waya bai faɗa masa zai dawo ba. Waya ya ɗauko ya kira Jalaluddin haɗi da tambayar sa Ammar ya kira shi. Nan ma Jalaluddin ya tarar masa bai kira shi ba, amma lafiya? Katse kiran kawai yayi cikin zuciyar shi yana faɗin iya wuya dole yayi gaggawar tafiya Gombe ya bi bayan Ammar. Masu saurare, a nan za mu dakata, ku dakace mu a shirinmu na gaba.